Zaman kotu ya kasance gajere, bai tsaho ba, saboda ranar da muka zauna a kotu wancan karan, na roƙi kotu ta saka mai gabatar da ƙara ya kawo mana duk wasu takardu da wasu abubuwa dai waɗanda yake son ya dogara da su a cikin wannan shari'a at least kwana 7 kafin ranar da za mu dawo. To unfortunately, bisa dalilan da ya sani, sai bai ba mu ba sai shekaran jiya. So mu a ganin mu kamar dai dama dai ya so a ƙi wannan zama da ya kamata a yi yau. Saboda haka da muka zo muka sanar da kotu ba a ba mu cikakken lokacin za mu duba waɗannan takardu da wani recorded device da ya kawo. Don haka sai kotu ta ce eh, ya kamata a ce ya yi complying da order da aka bashi ya ba mu at least kwana 7 kafin lokacin. Saboda haka wannan ya yi forming dalilin da zai sa a ɗaga shari'a ɗin don mu je mu zauna da wanda ake tuhuma, mu tattauna da shi, mu gwada mishi takardun.
Kun gamsu da yadda zaman yau ya kasance?
A mun gamsu, tunda dama dai abin da doka ta tanada kenan, kuma kotu ta bi dokar da ya kamata.
To, lokacin da ake wannan zama, an ji kayan maganar kamar shi wanda kake karewa zai je ganin likita haka da sauransu. Me ƙarin bayani?
Eh, kamar yadda na yi bayani wancan karan, ka san aka ce maka mutum shekaru sun ja, dole ne daga lokaci zuwa lokaci yana zuwa ya ga likitan shi don ya san halin da yake ciki. To shi sa na tambaye shi appointment ɗin shi na gaba yaushe ne. Ya sanar da ni cewa a dai ɗauki abin da ba zai gaza sati 3 ba. Na ce to babu damuwa.
To yanzu ranar yaushe za a koma ci gaba da sauraron wannan ƙara?
Ranar 10 ga wata mai zuwa, September.
To ku lauyoyin da kuke kare wanda ake ƙara, meye mataki na gaba ku daga gare ku misali?
Mu mataki na gaba, za mu je mu zauna da shi, mu kunna wannan ɗan USB device da aka ba mu mu gani, sannan kuma mu ba shi takardun da aka ba mu ya duba, muma mu duba, sannan mu san wane shiri za mu yi, musamman dangane da tambayoyi da ya kamata mu yi wa shaidu da za su zo.
Kuna da ƙwarin gwiwa game da samun nasara a wannan shari'a?
A insha Allah, ƙwarai da gaske.